Ai komai naci da kulafacin ɗan ƙaramin wadanka ne, ƙashin cikin turmi ba nasa ba ne. Ina ma a ce zan iya magana a ji, ina ma a ce zan iya saka doka a bi, ina ma a ce zan iya hana ba hannu. Da sai na hana duk wata sata jarabawa da ke gudana a doron duniya. Kafin na ce komai, zan miƙa saƙon gaisuwa ta ga mai girma shugaban taro, manya-manyan alƙalanmu masu adalci, mai kula da lokaci, abokan gwabzawa ta, masu saurara na maza da mata, gafaran ku da warhaka. Ni dai suna na Rumaisa Adamu Ahmad, ɗaliba ce daga aji 6A da ke makarantar kwalejin gwamnatin 'yan mata da ke garin Tsakuwa. Na tsaya nan ne ba don komai ba sai don in bambance muku tsakanin zare da abawa, na kuma bambance muku tsakanin ƙarya da gaskiya. Wato sata jarabawa ta fi maguɗin zaɓe illa wa ƙasa. Kafin na kai ku ga manya-manyan hujjoji na da za su gamsar da ku, zan so a ce na fara fayyace muku menene sata jarabawa kuma menene maguɗin zaɓe. Dr. Malam Umar Tambuwal ya bayyana mana sata jarabawa da cewa hanya ce da akan bi a yi amfani da ita domin a aikata aikin ganganci wanda ya saba wa ƙa'idojin jarabawa, domin a taimaki ɗalibai kafin jarabawa, lokacin jarabawa, kai ko ma bayan jarabawa ne. Amma shi maguɗin zaɓe hanya ce kawai da aka bi a saba ƙa'idojin zaɓen da aka zayyana. Mai girma shugaban taro, yanzu ne zan kai ga manya-manyan hujjoji na da za su gamsar da kai ga masu sauraro na ku gane cewa satar jarabawa lallai ta fi maguɗin zaɓe illa wa ƙasa. Hujja ta ta farko ita ce, satar jarabawa kan haifar da koma bayan ilimin ƙasa, domin yakan sa a yaye ɗalibai marasa hazaƙa, kuma duk wani ɗalibin da ya gama karatunsa da satar jarabawa bai yi komai ba sai aikin wa da ƙani, wato hutun jaki da kaya haka. Hujja ta ta biyu ita ce, satar jarabawa kan haifar da rushewar tattalin arzikin ƙasa, domin zuciyar wanda ya kamata su kula da wannan tattalin arzikin ƙasar ta riga ta gama raunana, ba za ta iya taɓuka komai ba sai aikin alfasha da rashawa. To ashe ko kun ga wannan ma babbar illa ce wa ƙasa. Hujja ta ta gaba ita ce, a dalilin satar jarabawa ɗalibai masu hazaƙa sun rasa damar su ta yin karatu saboda nuna rashin adalci da ake tsakaninsu da masu satar jarabawa. Su masu satar jarabawa sun san cewa ko sun yi karatu ko ba su yi ba za su ci ta dalilin satar jarabawa. Amma su masu karatun sai su yi karatu su je su rubuta jarabawar amma ba su ci ba. Kun ga wannan ma illa ce kuma tana jawowa ɗalibi ya rage hazaƙarsa ta yin karatu. Hujja ta ta gaba ita ce, satar jarabawa kan samar da yawan marasa aikin yi a ƙasa, domin yakan sa a yaye yuyuyun ɗalibai, ko kuma in ce yakan sa a kori ɗalibai daga makaranta. Kuma mafi akasarin ɗaliban da aka kore su a makaranta su ne suke komawa yin garkuwa da mutane, fashi da makami, shiga sauran ƙungiyoyin asiri da dai sauransu. Hujja ta ta gaba ita ce, satar jarabawa kan haifar da lalatattun shugabanni marasa nagarta, inganci da cikakken hankali. Bari ma in faɗa muku idan ba ku sani ba, masu satar jarabawa su ne wanda idan sun samu aikin koyarwa, in sun je makaranta maimakon su yi karatu su yi shirme. Masu satar jarabawa su ne in sun je asibiti maimakon su yi aiki wa mara lafiya suke kashe shi. Masu satar jarabawa su ne in sun je ofishinsu maimakon su yi abin da ya kai su suke yin zaman kashe wando. To ashe ku kun ga wannan babbar illa ce tunda takan jawo wa ragewar martabar ƙasa. To in ba ku sani ba, bari na ƙara faɗa muku. Ko kun san cewa satar jarabawa kan rage kimar mutane, makarantu, al'ummomi, kai da ma ƙasa baki ɗaya a doron duniya? Lallai ma kan sai yanzu na fahimta. To ai maguɗin zaɓe ba ma wata illa ba ce, domin ko shi maguɗin zaɓe yakan zama maslahar ƙasa ne da zaman lafiyar ƙasa. Hakan ta faru a nan Najeriya a shekara ta 1993 a nan Najeriya lokacin mulkin Ibrahim Babangida, wanda ya rushe zaɓen MKO Abiola domin ɗaurewar zaman lafiyar ƙasa. Haka a nan Amurka hakan ta faru. Haka a nan Amurka akwai wani saurayi da yakan iya sauya alƙalman zaɓen da talakawar ƙasar suka yi. Domin a shekara ta 2006 talakawan ƙasar sun zaɓi Hillary Clinton, amma haka zauren ya maguɗa zaɓen domin kare ra'ayin ƙasar Amurka da kuma ɗaurewar zaman lafiyarta. To ashe ko kun ga wannan ma ba ma wata illa ba ne, tun da yakan zama zaman lafiya wa ƙasa. Mai girma shugaban taro, da wayannan ƙwararan hujjojin nawa ne nake so ka gamsu da ni da kai da masu sauraro.